الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وقائد غر المهجلين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin karatun nan namu na Adillatul Ahkami, wanda aka saba gabatar da shi a duk irin waɗannan lokuta masu albarka. Da fatan abin da muke biyawa Allah ka sa ya zama kyakkyawan hanzari a gare mu, kada Allah ya sa ya zama yankan hanzari a gare mu. Idan ba a manta ba, muna cikin Kitabul Wudu, babin da ke bayani akan alwala, wanda a wancan sati muka tsaya a hadisin Sayyidina Usmanu ibn Affan, wanda aka same shi daga ainihin Humranu, wanda aka yi dogon bayani akan abin da ya shafi alwala da kuma yadda take. Bayan ya gama ya ce, Sayyidina Usmanu ya ce, ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a nahwa wudu'i hadha. Na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi irin yanda ne wannan alwalar, to na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. To yau za mu tashi hadisin Sayyidina Ali karramallahu wajahu, wanda wannan hadisi al-Imam Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i sun fitar da shi. Ga lafazin sa: wa an Aliyin radiyallahu anhu fi sifati wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallam qal. Daga Sayyidina Ali, Allah ya yarda da shi, a bayanin da yake yi na sifar alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, ya ce, wa masaha bi ra'sihi wahidatan, sai ya shafi kansa sau ɗaya. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ne ya fidda shi. Wa akhrajahu Tirmidhi wa Nasa'i bi isnadin sahih. Al-Imam Tirmidhi ya fitar da shi da al-Imam Nasa'i duka da kyakkyawan isnadi. Bal qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ya ce, innahu asahu shay'in fil babi. Wannan shine mafi ingancin hadisi a wannan ainihin babi. An samu riwayoyi, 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 riwayoyi. A iya riwaya Abu Dawud ya kawo riwaya shida ta wannan hadisi, amma dai abin da malaman suka ce, kamar da Al-Imam Tirmidhi ya faɗa, babu riwaya mafi inganci irin wannan ainihin riwaya wadda aka kawo ta Sayyidina Ali. An samu irinta daga Salamatu dan Akwa'u da Abdullahi dan Ubay dan Abi Aufa da Sayyidina Anas ibn Malik, duka irin wannan hadisi. Abinda hadisin yake nuna mana shine, kamar da Sayyidina Ali ya ce, wa masa bi rasi wahidatan, annabi ya shafi kansa sau ɗaya. Daga cikin sifar alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai shafar kai, kamar da aka ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kanku. To shafar kai sau ɗaya ake yin ta, saɓanin raguwar ainihin ayyuka na alwala da aka ce ai wannan sau uku. To shi shafar kai sau ɗaya ake. Kusan mafi yawan duk abin da aka ce ma shafa ne, to sau ɗaya ake yin sa, kamar shafar huffi, kamar shafa ta taimama, kusan duk sau ɗaya ake. Da haka haka shafar kai yake. Sai na alim na mana haka manzo Allah ke. Kada mutum ya zo shafar kai irin yadda za ga mutane suna yi, mutum ya haka, ya haka, ya haka, ya dinga kaiwa yana dawowa. Sau ɗaya da ka sa hannunka ka tafi da shi zuwa ƙeyarka, ka dawo da shi gurin shi kenan. Abin da yasa aka ce sau ɗaya, da tafiya da dawowa duk zaman kansu suke. Ma'ana in kaka ce ai to ai na je na kuma dawowa, kaga ya zama sau biyu kenan. Shafar da kai ka tafi da shi kanka haka, to ɗaya kenan. Dawo da shi ɗin da kai shi ma zaman kansa yake. Saboda haka abin da dai hadisin ke nuna mana cewa shafar kai sau ɗaya yake, ba irin yadda za ga mutane suna yin haka haka, mutum a sau ɗaya yake yin sa.
Wani Abdullahi ibn Zaid ibn Asim fi sifati wudu'in Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Abdullahi dan Zaid dan Asim, Allah ya yarda da shi, yana bayanin sifa alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa masaha bi ra'sihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafi kansa, fa aqbala bi yadayhi, ya gabato da hannunsa haka kenan, dama haka zaka tun ya haɗa hannu sai ya sa, to aqbala ya tafi kenan, wa adbara ya dawo da su, kamar da muttafaqun alaihi, riwayar Bukhari da Muslim. Fi lafazin, wani lafazin wanda ya fi wannan fitowa, bada'a bi muqaddami ra'si, ya fara da magabacin kansa kamar yadda aka faɗa. Ina ne magabacin kai? Shine matsirar gashi na al'ada, shine aka ce banda wanda yake a gammu. A gammu shine wanda gashinsa ya sauka daga kai ya yo gaba ya huce, mai yawan gashin da ya wuce asali inda yake farawa. Banda kuma asla'u, asla'u shine mai sanko wanda gashinsa ya fara daga tsakiyar kai. A'a, wanda asalin gashinsa na al'ada ya fara kamar nawa haka, kaga ai kusan gashi inda yake shine al'adar mafarar kai, daga inda gashin ya fara, to nan mutum zai sa hannayensa guda biyu, shine muqaddamin rasi, hatta dhahaba bihi ma ila qafahu, sai da ya tafi da su zuwa ƙiyarsa inda gashi ya ƙare. Sun maraddahu ma, sannan ya dawo da su ilal makanin ladhi bada'a minhu, zuwa gurin da ya fara ainihin shafar kai da shi. Wannan hadisi wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka kawo, abin da yake nuna mana dai shi ma irin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake shafar kai sallallahu alaihi wasallam. Wani Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Amru, Allah ya yarda da shi, Abdullahi dan Amru dan Asi, shi ma fi sifati wudu'i a cikin sifa alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qala, ya ce summa masaha bi ra'sihi wa adkhala isba'aihi sabbahatayn fi udhnayhi wa masaha bi ibhamaihi zahira udhnayhi. Ya manzon Allah shi kuma ya shafa kai sallallahu alaihi wasallama, shafa kunne, shafa fatun kunne da muke cewa, ya ce adkhala isba'aihi sabbahatayn, ya shigar da 'yan yatsunsa guda biyu sabbaha a cikin kunnensa. Sabbaha wa'annan abin da Balarabe yake ce musu sabbaba, masu zagi, wanda mutum zai ringa nuna hannu da shi in zai zagi, ce haka yake kaza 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 da wannan ɗan yatsan nasa. To da mun kuma a musulunci, maimakon a ce musu sabbaba, sai aka mai da su sabbaha, ma'ana masu tasbihi kenan, masu tasbihi. Saboda komai na musulunci ana son kyakkyawan alfalu a ciki. Kaga yadda suke: khinsar, binsar, wusta, sabbaha, ibhami, kowanne da sunansa. Za ga har malaman fiqh Mu'inut Talami suka ce idan mutum zai yanke farce, tsarin yadda yake yanke hannun dama akhwa bisu, hagu khawa bisu, akhwa bisu, akhwa ibhami, akh khinsar, wa wusda, bi binsar, sa sabbaha. Shi kuma wancan khawas khawabis. To Allah dai mana muwafaka. To sai ya sa wa'annan sabbaha ta wa'annan hannayen nasa mai bin babba, sai sa shi a kunnensa haka. Wa masaha bi ibhamaihi zahira uznaihi, shi kuma ibhami wannan babban sai sa shi a baya kawai, sai ya shafa haka. Shi ma a nan zaka ga baikon mutane wanda zaka ga mutum ya zo shafa kunne yana ta haka, yana ta sa kuce, ya shafa nan, ya shafa can. A ka sa hannunka a ciki kai haka, shikenan. Haka manzon Allah ya sallallahu ta'ala alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a wannan hadisi na Sayyidina Abdullahi dan Amru dan Asi, Allah ya yarda da shi, wanda shine hujjan malamai da suka sa, wasu suka sa shi a cikin wa farilla, wasu suka sa shi a cikin sunna. Za ka ga dai mu a cikin ainihin mazhabinmu na Malikiya, shi shafar kunne yana daga cikin abin da yake sunanu na sallah, na alwala. Bi ma'ana da mutum zai manta bai yi shi ba, to sai ya dawo ya yi. Da ya manta bai yi sallah, to sallarsa ta yi. Amma in ya bar farilla, to zai iya ɓata masa alwala. To Allah ya mana muwafaqa. Akwai saɓani babba da malamai suka yi akan ainihin shafar kai da shafar kunne. Shi shafar kai, kamar da aka faɗa a wancan lokaci, Al'imamu Abu Hanifa da Al'imamu Shafi'i suka ce koya mutum ya shafi kansa haka yayi. A wasu kuma daga cikin malamai kamar Al'imamu Malik da Abu Hanifa da Ahmad ibn Hanbali suka ce a sai mutum ya shafi kansa gaba ɗaya. Wanda wannan magana gaskiya Shine abin da ya fi rinjaye, kuma shine abin da yake mai girma. Sai saɓani akan shin ruwan da ka shafi kanka da shi, da shi za ka shafi kunne? Ruwan da mutum ya shafi kansa da shi, da shi zai shafi kunne? Akwai ruwayoyin da suka tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya shafi kansa, da ragowar ruwan da ya shafi kansa shi ya shafi kunne. Da ragowar ruwansa da shi ya shafi kunnensa, wasu ragowar ruwa, wasu ruwayoyin da suka faɗa. Amma hadisin da yake haɗe na al'uznani minar ra'asi, ai shi ma da kunnuwa da kai da abu ɗaya ne, saboda haka ba bambancin sabon ruwa. Amma a riwayar Abdullahi dan Zaid da ta zo a cikin Muslim, Abdullahi dan Zaid sai yake kwatanta sifa Annabi, ya ce wa masaha ra'asahu bima'in ghayra fadli yadayhi, sai ya shafi kansa da wani ruwan wanda ba shi ne ya shafi kunnensa kansa da shi ba. Ruwaya Abdullahi dan Zaid zama a cikin Bayhaqi aka tace Annabi sallama ya khudhu li uznayhi ma'an ghayra al-ma'i alladhi akhadha li ra'si hu li ra'si, ruwan da yake shafar kunnensa da shi ba da shi yake shafar kansa ba. Ma'ana wasu ruwayan cewa suke da Annabi ya shafi kansa haka sallallahu alaihi wasallama, to ragowar ruwan da yake hannunsa sai ya ƙarasa ya shafi kunne da shi, bai saba wani ruwa ba. Wasu ruwayoyin kamar shi na Abdullahi dan Zaid din, kamar da suka zo a Muslim da Bayhaqi, suka ce da ya shafi kansa haka to sai ya ɗebo wani ruwan kuma daban sai ya shafi kunnensa da shi. Wannan zai nuna maka wani saɓani na Malikiya da yawa da ake karanta a littattafan fiqihu, malamai ba su fiye bayani ba musamman a Islamiyya, da ake cewa wata tajdidul ma'i lahuma, da sabunta ruwa a gare su, kai da kunne. Idan ka shafi kai, to a Malikiya mustahabi ne ka ɗebo wani ruwan ka shafi kunne da shi. Ashe idan da an ka shafi kanka baka taɓa wani ruwan ba, za ka shafi kunnenka da shi da wannan ruwan na kai, ba komai yayi. Faɗin ilimin Maluku ya haɗe wancan hadisi da aka ce al'uznani minar ra'asi, in ka shafi kai za ka iya shafar kunne ba tare da ka taɓa wani ruwan ba. Amma in kana son ƙarin lada, mustahabi ne kai yanda manzon Allah yayi a wata riwaya ta Abdullahi dan Zaid, kamar da Muslim da Al-Imam Al-Bayhaqi suka kawo, akhaza li uznaihi ghayra ma alladhi masaha bi ra'sahu, sai ya ɗebi wani ruwan daban ya shafi kansa kunnensa, da ya shafi kansa haka sai ya ɗebi wani ruwan sai kuma shafi kunnensa da shi, ka samu ƙarin lada. Ka san daga cikin abin da mazhaban Maliku ta fifici ragowar mazahib ɗin kenan. Ga wani littafi ta Malam Abba, gashi nan, Ibn Taymiyyah ne ya yi shi. A nan Ibn Taymiyyah yana bayanin mazhab tafdilu mazhabil Imam Malik wa ahli Madina. Tafdilu mazhabil Imam Malik wa ahli Madina wa sihhatu usuli. Ibn Taymiyyah ne littafin da yake nuna cewa mazhabar Imam Malik ta fi duk ragowar mazhabobi, kuma ingancin asalin mazhabar Imam Malik ya fi na ragowar mazhabobi. Saboda shi a mazhabar Imam Malik, Allah ya yarda da shi, za ka samu yana ƙoƙarin jam'in mabambantan riwayoyi. Kama a sujudu sawi, wata mazhabar ce ta kawai kabali za'i, wata mazhabar ta ce kawai ba'adi za'i. Shi kuma a mazhabar Imam Malik, saboda duk an samu kabali da ba'adi daga manzo Allah, sai bibi ruwayoyi, kamar da shi Abdullahi faɗa cikin Rawul Musalli. Maliku sai bibiya, sai ka ga mai dan Malikiya yana yin qablu salami, dan Malikiya yana yin ba'du salami. Amma wasu mazhabobin ba san wata ba, ɗaya suka sani. To shi ma a nan Imam Malik da aka samu waɗannan hadisan, dama kaka samu hadisai dan kaga sun bambanta ka ce karo suka ci, a'a. Akwai abin da ake ce masa ta'arudi. In aka samu ta'arudi to haɗawa ake, sai a yi ƙoƙarin a ga an haɗa da wannan riwayar da wannan riwayar, me ya ja wannan, me ya ja wannan. Kaga yanzu misali kamar in ruwanka bai da yawa ko ka makara kana sauri lokacin masalla an tayi kana so ka samu sallah, to zaka iya daga cikin abin da aka maka sauƙaƙa maka ka shafi kanka kuma ragowar ruwan ka shafi kunnenka ba komai. Amma abin da aka fi so, abin da manzo Allah ya dawwama yana yi sallallahu alaihi wasallama, shine ka shafi kanka kuma ka nemi wani ruwan daban ka shafi kunnenka da shi. To dan a fassale maka shine sai aka yi maka bayanin wata tajdidul ma'i lahuma. Daga cikin mustahabban sallah akwai sabunta ruwa tsakanin shafar kai da shafar kunne. Wallahu a'lam. Allah ya yi mana muwafaka, Allah ya ba mu dacewa. Sai hadisin gaba na Sayyidina Abu Hurairah wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka kawo.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza stayqadha ahadukum min nawmi, idan ɗayan ku ya tashi daga bacci, falyastanthir salasan, ya face hancin su uku. Kana farka daga bacci, face hancinka su uku. Fa inna shaytana yabitu ala khayshumi, domin shaydan yana kwana a cikin zozan hancinka, hancin mutum a nan yake kwana. Saboda gaba ɗaya kafar da take jikin mutum ba wacce take ba shi da damar kulle ta in yana bacci irin hancinsa da kuma kunnensa. To a gwaninta ta ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce idan mutum ya farka to ya face hancinsa, saboda shaiɗan yana amfani da hanci wajen shiga jikin mutum. Dama manzon Allah ya gaya mana ash-shaytanu yajri min ibn adama majrad dam. To kuma wannan wani ilimi ne wanda ma utitu min al-ilmi illa qalila. Allah ba duka ilimi ya baku ba. Da haka idan sunna ta zo da abu wanda ka gane hikimarsa ka yi, wanda baka gane hikimarsa ba ma shari'a ta ce ka yi. Kada mutum ya tafi kwakule kwakulen abin da zai je jefa kansa cikin halaka bai sani ba. Saboda haka Allah ya mana muwafaka. Wani abin kana karatu zaka ci karo da shi, wani ma ba lallai ka sani ba, amma kai imani ka aikata. Don haka in mutum ya farka daga bacci sai face hancinsa sau uku, saboda makida ta shaiɗan ta nan yake shiga hancinsa. In ya face to kuma Allah ya bashi nasara kan, saboda sharrin shaiɗan duk inda ka kai ga abubuwanka to fa sai a shigo ka ta ko'ina. Shi kamar da Shehu Imam Al-Ghazali yake faɗa, shi faɗa da shaiɗan kamar faɗa da kura ne, kamar faɗa da kura ne. Da ma zai ma irin faɗan damusa da sauƙi ya fito a yi ta ta ƙare gaba ɗaya. A'a, yanzu in kana zaune kura ta zo za ta ci maka abu, in ka kore ta kakka zata ta tafi kenan, za ta canja hanya ta sake dawowa. Za ta iya biyuwa ta baya, za ta iya biyuwa ta gaba, za ta iya biyuwa ta dafa gefe, za ta iya biyuwa ta ko'ina. Saboda haka sai ka san yadda za ka yi ka iya faɗa da shaiɗan. Kakka ce na kore shi ka dawo kwanta kama bacci. A'a, da ya ce zan zo musu ta gaba da su da tsakankanin ƙafafuwansu ta kaza, da aka udanna lahum siratakal mustaqim, duk inda hanya take sai na tare. Shi yasa tun daga halittar babanmu Annabi Adamu shaiɗan ya fara fitina. Ya bullo ta can, ya bullo ta nan, ya bullo ta nan, ya bullo ta nan. Manzo Allah ya ce komai na mutum shaiɗan yana iya shiga. Da haka in kana ganin ka yi ƙoƙari kai ka da shi, zai iya biyo ma ta kan 'ya'yanka, ko ya biyo ta kan matarka, ko ta kan maƙotanka, ko ta kan iyayenka, ko ta kan ma malamanka. Duk sharrin shaiɗan ba inda baya kawawa. Da haka sai mutum ya zama ala basiratin. Allah yake gaya mana kada mu yi bacci. Allah ya ce kan mu yi bacci, kan mu yi sakaki ga barin sharrin shaiɗan. La bani Adama, inda Allah yake cewa a cikin suratu Yasin, alam ahad ilaykum ya bani Adam alla ta'budu shaitan inna shaitana lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim. Kada ku sake da shaiɗan, kada ku ƙyale shaiɗan. Zai zo mutum zai kusanci, sanda zai kusanci iyalinsa zai zo, sanda zai ci abinci zai zo, sanda aka haifi mutum zai zo, sanda duk abin da za ka yi sai ka ga shaiɗan ya zo. Sanda za ka yi karatu zai zo, sanda za ka yi bacci zai zo, sanda za ka yi alola zai zo, sanda za ka yi sallah zai zo. Da haka ko ta ina shaiɗan koyar yaƙin sa ake. Saboda haka sai mutum ya bibiyi littafai irin su Tariqul Janna na Shehu Usman ibn Fodi, irin su Minhajul Abidin ila Janna, irin su Imam Al-Ghazali, irin su da shauransu littafai da mutum zai koyi yanda ake faɗa da shaiɗan da kuma maganin sa. Ya Allah kai mana maganin shaiɗan. Wannan kenan. Kuma dalilin da yasa shi al-Imam Ibn Hajar ya sa wannan hadisin a nan, me yasa ya sa shi? Dan ya nuna maka wai duk sanda zaka wanke najasa ana so ka wanke ta sau uku. Muhimmancin wanke najasa a jiki sau uku in ta same ka. Saboda haka da kuma muhimmancin maimaita alwala in za ka yi duk abin da shari'a ta ce, mafi yawa za ka ga ana yin sa ne sau uku. Saboda inna Allaha witrun yuhibbul witra. To mafi ƙarancin wutiri shine guda uku. Guda uku mafi ƙarancin witiri. Duk da ɗaya witiri ce amma ba a izinantar ta. Biyu, uku shine witirin farko da ake izinanta. Saboda haka ko me za a yi mutum ya dinga ƙoƙari yana yin sa sau uku, sau uku, sau uku, sau uku.
Musamman abin da ya shafi wanki najasa da wanki alwala da abin da ya shafi wanki gabbai a jikinsa, saboda maimaita su uku haske ne akan haske. Mai birnin alwala da inganta ta kenan, yankin imani. Wa anhu, daga sayyidina Abu Hurairah har yau, a radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Wancan aka ce istaiqaza ahadukum, ana nufin baccin dare kenan, baccin dare, eh, baccin dare ya bitu, tunda Annabi ya ce bitu yana kwana, kaga baccin dare ake nufi, banda baccin rana. Daga shi sayyidina Abu Hurairah, manzo Allah sallama ya ce idza stayqadha ahadukum min nawmihi fala yaghmis yadahu fil ina'i hatta yaghsilha salasa fa innahu la yadri ayna batat yaduhu. Muttafaqun alayhi wa huwa lafzu Muslim. Wannan lafazin Imam Muslim ne, al-Imam al-Bukhari da Muslim sun kawo daga sayyidina Abu Hurairah. Manzo Allah sallama ya ce idza stayqadha ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya tashi daga bacci, fala yaghmis yadahu fil ina'i, kada ya tsoma hannunsa a ruwa kawai daga farkawa ya tsoma hannunsa a ruwa, kada yi, hatta yaghsila salasan, sai ya wanke ta sau uku. Kaji uku ta kuma fitowa, ma'ana uku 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 dai, a muhimmantar da ukun nan, akwai tasiri a cikinta. Kaga ko kul wallahu da aka an ce uku, ai saboda in ka karanta kul wallahu uku za a baka ladan sallah, ladan sauka alqur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita qul huwallahu ta'dilu sulsul qur'an, tana daidai da ɗaya bisa ukun qur'ani. In ka biya ta sau uku za a baka ladan alqur'ani wanda ya biya shi. Saboda haka in mutum ya farka daga bacci, kada daga farkawa ya tsoma hannunsa a ƙwarya, hatta ya yaghsilaha salasan, sai ya wanke ta sau uku. Fa innahu la yadri aina batat. Duk da wankewa sau ukun ba wajibi ba ne fa, ha'a, alwalar ba wajibi ba ne, amma da shi yafi ihtiyadi da gamewa. Ka wanke gaban ka sau uku, kai kanka sai ka fi samun nutsuwa. Akwai watakila inda bai samu ruwa ba ya samu, ba tare da ɓanna ba. Fa innahu, domin mutum, la yadri aina batat yadu, bai san aina hannunsa ya kwana ba. Masu faɗa da suna suka ce to ina hannun nasa zai tafi? Allah ya sauƙi kaji, Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Abin da ake nufi, wanda yake bacci zai gaya maka ga iyakar inda hannunsa ya tsaya? Bai sani ba. Saboda kamar da Annabi sallama ya faɗa kan ainihin alwala ne, Annabi sallama ya ce al'ainu ka usahi, ido shine kwaɗan dubura. In idon ka buɗe yake, to duburarka tana da mukulli, za ka iya buɗewa ka kwanci, ka san abin da yake fita, ka san abin da yake shiga. Amma sanda mutum ya yi bacci, iza namatil ainan, idan ido ya rintsa, istadlaqa lukawu, to kuma mukullin nan fa ya buɗe, an buɗe bakin buta, bakin silka. Saboda haka dole in ka farka daga bacci ka sake alwala, domin baka san me kai sanda kana baccin ba. Da yawa zaka ji mutane suna bacci suna rihi, ba san sun yi ba. Wani yana sambatun magana bai san yayi ba. Wani sai a dake shi ko a taba shi ma bai san an taba shi ba. To don haka sai aka ce in kai bacci, kafin ka fara amfani da hannunka, saboda tsafta irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka ce to mutum ya wanke hannayensa sau uku, sannan ya shiga mu'amala da hannun nasa. Shi Ibn Hajarin abin da ya sa ya kawo anan, ya kawo ne saboda muhimmancin ya nuna maka muhimmancin alwala, wanke ta sau uku, da kuma najasa in mutum zai wanke ta, ita ma ya wanke ta sau uku ya tabbatar ta fita. Amma ga wani fiƙihun mun samu akai, tsafta irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana farka daga bacci ya wanke hannunsa sau uku, ya aswaki. Domin yawun baki da yawa wasu in suka farka daga bacci ba sa brush, ba sa aswaki, sai mutum bakinsa na yawun bacci ya dinga canja masa baki, yana ba da wani wari mara daɗi. Shugaba alaihi salatu wassalam duk hanyar tsafta ya koya, ya fita wallahi akan al'ummarsa ya koya musu. Wani yana inkarin wai an ce bai san a ina hannunsa ya kwana ba. Ran da ya kwanta bacci sai farka ya ga hannunsa ya kwana a cikin wandonsa. Duk ƙazantar nan ta gabansa da ta bayansa duk ya biya cakuɗa ta a hannunsa. Kaga da ɗauko ta ya zo ya sa a bakinsa ya fara cin wani abu, ko ya gaisa da wani, ko ya shafa a fuskarsa, ko ya goge bakinsa, haka ya ƙoru. Wataƙila ɓera ne ma zai zo ya hau hannun naka, wataƙila kyankyaso, wataƙila ka jefa hannun a wani gurin da bai kamata ba. Shine la yadri aina ba ta yadu, bai san a ina hannunsa ya kwana ba. Wai cire hannun aka kai shi wani gida ya je kwana ba. Hannun ne bai san a ina ya kwana ba. Don haka babbar hikima, idan mutum ya farka daga bacci to ya wanke hannunsa sau uku. Kuma duk abin da mutum zai gwargwadon iko ya koyi yin mara ɗin nan, ko turare za ka fesa a jikinka ka ɗan fes fes, ka yi ƙoƙari ka iya sau uku. Ko mai gwargwadon abin da za ka iya da yi sau uku uku uku, akwai ainihin Muhimmanci, akwai kuma tasiri a cikin wankewar har sau uku. Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu dacewa. Sai hadisi na ɗaya mu ƙarasa shi, sai zama kamar shine na daga Laqit ɗan Sabra. Hadisul Laqit ɗan Sabra, a wannan hadisi al-Imam Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah sun fitar da shi. Ibn Khuzaimah ya inganta shi. Daga Laqit ɗan Sabra. Laqit ɗan Sabra ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce asbigil wudu'a, ka wato rina alwala. Me rina ta? Ka yi ta ya zama ta cika, ta cika da ka ba ta duk haƙƙinta a wajen wanke ta da game ko ina da ruwa, ya zama ka inganta alwalarka irin yadda aka ce, shine rinawa. Kamar dai kayan an rina su, kaga ai suna ba da launi mai kyau. Wa khallil bainal asabi, ka tsefe tsakanin 'yan yatsunka, ka shigar da ruwa a ciki, ka tsefe su. Manzo sallama ya ce a tsefe hannu kuma a tsefe kafa. Haka annabi sai ga Abdullahi dan Abbas, za ta wadda fa khallil asabi a yadayka wa rijlaik. Da yawa ba iya tsefe hannun ba. Wasu ga mutane suna tsefe hannu suna haka kamar za su yi tsifan gashi. Ma'ana khallil, khallil ay takhlil al-asabi at-tafrij bainahuma wa isalatul ma'i bainahuma. Ka buɗe tsakaninsu, khalal, ka samu buɗewa kafa yanda ruwa zai shiga. Shine aka ce ka kama haka, shigar da ruwa tsakanin in yatsunka haka. To mu a Malikiya ana yi ne a wanke hannu zuwa murafiƙai. Da Allah ya ce ilal marafiki wamsahu bi ru'usikum. To in an zo wanda ake zuwa murafiƙan nan, a nan ake tsatsefe hannun, a nan ne ya zama wajibi. Sannan ya ce da na ƙafa shi ma haka ake masa, kamar da muka kwatanta a wancan lokaci. Wa balik fil istinshaqi, ka kai makura a wajen shaƙar ruwa, iyaka yi wajen ruwan ya shiga hancinka don ka fato abin da yake ciki. Kada mutum kawai wasu dodana haka hannu suke, a ka ɗan ja yanda zai tafi, amma kakka yanda za ka ƙwari kanka har ruwan ya zai shiga kanka. An dashi. To shi ma wannan illa an takuna sa'iman, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce sai idan mutum azumi yake, to wannan ba zai ja ruwa ba, kada ya je har ya kai haddin da zai karya masa azumi. Akhrajahu al-arba'atu, malamai huɗu ne suka fitar da shi, ashabu sunan Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Wasahu Ibn Khuzaimah, Ibn Khuzaimah inganta shi. Wa fi riwayat li Abi Dawud, fi riwayat Abu Dawud, a wata riwaya ce idza tawadda'ta, in zaka yi alwala, fa madmid, ka kuskure baki. To wannan shi ma hadisin ainihin yana da muhimmanci kuma yana da amfani musamman ga masu alwala. Abin da yake koya mana shine mu yi alwala a irin yadda aka ce, da tsarinta da koyarwarta da ainihin bi a sannu sannu, ya zama ko ina ruwa ya taɓa shi, saboda akwai gaɓar da idan ruwa bai taɓa ta ba, mutum ya je ya yi sallah, sallarsa ba ta yi ba. To Allah ya ba mu dacewa, Allah ya amfane mu da abin da muke biya wa, Allah ya sa ya zama kyakkyawan hanzari a gare mu, Allah kuma ya ba mu dacewa. Ga aikin hajji yana tahowa, Allah ka sa a yi da mu. Ga sha'anin layya duka, Allah ka hore wa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali. Ana faɗar wasu alhazai sun taho a garin Sokoto an kwashe su, to Allah kai mana aminci, kwantar da hankulanmu. Allah ya mana maganin musiba, Allah ya mana maganin bala'i, Allah ya mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.